Wani fitina da take damun mu a nan, musamman mu dai a nan gaskiya malam, duk lokacin da ka ɗauko kana da manufa ta cewa ka gyara, daga cikin ƙalubalen da ake samu, wala Allah ba za ka samu mataimaka ba, kuma wancan ɓangaren yana da ƙarfi, sai ga da ƙarshe baka yi nasara ba. To ina fatan malam yana fahimta. Yanzu yana yiwuwa za a ce yanzu misali a ce an zaɓe ka ɗan majalisar tarayya ko sanato, za ka je kai ta ihu kai kaɗai ne fa, abin ba zai yiwu saboda duk majoritin mutane ba za su ba ka goyon baya ba. Kuma rinjaye ake amfani da shi wani lokaci ba cancanta ba. To ban sani ba ko akwai wani kira da malam zaka so ka yi wa mutane a nan haka, ban sani ko akwai abin.
Abin da yake akwai, akar makalla, duk mutumin da ya nemi taimakon Allah, ko shi kaɗai ne zai dace.
Na'am.
A Annabi sallam me yasa ya zama yana daga cikin 100 personalities da wani mutum ba ma musulmi ba ne ya rubuta? Mutum 100 da ya rubuta wanda suka fi kowa a duniya, the first person na farko shine manzo Allah sallallahu Sai aka yi mamaki, me yasa ka zaɓe shi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce eh, saboda yana da focus, yana da ambition, yana da mission, yana da determination. Yana da hadafi wurin da za shi, ya san inda ya baro. Ya zo ya samu gumaka a cikin garin Makka, cikin Ka'aba 360, kowace kabila tana da gunkin da take bautawa, amma sai da ya canza Makka ba gunki ko ɗaya, kowa na cewa Allah. To ashe kaga mutum yana iya canza community, amma shi ma sai ya nemi taimakon Allah.
Na'am.
In ko kaga mutum bai yi nasara ba, to abu biyu ne: bai nemi taimakon Allah ba, sannan bai yi juriya ba. Amma matuƙar za ka yi, malam, za ka samu taimakon Allah. Shi ne abin da muka rasa. Abubuwa malam, ba wani abu komai da ka gan shi a dame.